صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث فيهن البركة: البيع إلى أجل، والمقاربة، وخلط البر بالشعير للبيت لا للبيع. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. Babul qirabi, wannan babi ne da zai magana dangane da hukuncin abin da ake kira al-qirab. Ina da kuɗi sai in baka ka juya ta harkar kasuwanci a samu riba, bisa da cewa ina da kuɗi kaza cikin riba, sai kuma kana da kaza. Idan aka samu faɗuwa, ba lalle ne ka biya ni ba, ni ne hasarar kuɗi, sai kuma ka yi hasarar ladan kwararon da kai. An fahimta ko? Wannan shi ne ake kira kira. Daidai ke da abin da muka yi magana a kan zaɓa lokacin da muke magana kan sharika da nau'ikan sharika. An bai da ku. An kai da wannan hadisi daga sahabin Allah ya kare da gare shi annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: salatu fihin albaraka, al'amara guda uku akwai albarka a cikin su. Na farko, albai'u ila ajalin, cinikayya zuwa wani ajali. An gane ko? In sai wani abu a wurin ka, ka bani lamuni bisa ga cewa lokaci kaza zan ba ka kuɗin ka. Na biyu, wal muqarabatu, mu'amala ta muqaraba ko al-qurab, shine in ba ka kuɗi bisa ga cewa ka juya, idan an samu riba tana da kaza a ciki, ni kuɗi ina da kaza, gwargwadon yadda muka yi yarjejeniya. Na uku, wa khalqul birri bi sha'iri, da haɗa alkama da kuma al-sha'ir. Albur alkama kenan, al-sha'ir wani dangin kayan abinci ne. Haɗa su da juna lil baiti dan amfanin gida, la lil bai'i, ba dan sayarwa ba. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito da isnadin da'if, da sanadi wanda yake da'if. Tabbas hadisi ne da'if. Malam ya ga lamba da kuka ce bi isnadihi Nasr ibn al-Qasim an Abd al-Rahim ibn Dawud wa huma majhulani. Wanda ya da cikin sanadin sa akwai Nasr ibn al-Qasim, ya karɓi hadisin daga Abd al-Rahim ibn Dawud, wanda kowane ɗaya cikin su majhuli ne. Wa qala Ibn Hazm: kullu abwab al-fiqh laha aslun min al-kitab wa sunnah hasu qira. Ibn Hazm al-Zahiri ya ce dukkan babukan fiqh, kowace matsala da za ka samu sai ka samu tana da dalilin cikin Qur'ani ko hadisi. Dukkan babuka, babu kaza, babu kaza, za ka samu tana da asali a Qur'ani ko hadisi. Hasil qira in ban da qira kama wajadna lahu aslan fihi. Yace mun bincika cikin Qur'ani gaba ɗaya ba mu ga karara lafazin da ya fito ya nuna shar'antuwar qirabi. Mun bincika cikin hadisi ba mu ga lafazi karara da ya fito ya nuna shar'antuwar qirab ba. Abin da yake nufi, lafazin wannan ya fito al-qirab ko dukkan abin da aka sa shi daga gare shi, qara da fi'li madi, muqari mudari, babu inda aka samu wannan ko cikin Qur'ani ko cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce walakinahu ijma'un sahihun, ya ce amma ijma'i ne na malamai kuma sahihin ijma'i. والذي يقطع به أنه كان في أثر النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأقره. Yace abin da hankali zai iya yankewa da shi bisa ga tabbaci, lalle an yi kirar a lokacin annabi, ba da bai da cikin hadisi, an yi a aikace, manzon Allah kuma ya tabbatar da shi. Lalle akwai ayyukan sahabbai da maganganun su da ke nuna kirabi ya gudana cikin ma'amalolin su, duk da cewa annabi bai furta abin da bakin sa. Ina ba da mu yi. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه انه كان يشترط على الرجل اذا اتاه مالا مقاربة الا تجعل مالي في كبد رطبة، ولا تحمله في بحر، ولا تنزل به في بطن مسيل، فإن فعلت شيئا من ذلك فقد ضمنت مالي. رواه الدارقطني ورجاله ثقات. وقال مالك في الموطأ عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن جده أنه عمل في مال لعثمان على أن الربح بينهما، وهو موقوف صحيح. Wannan hadisi, wannan riwaya an karɓo ne daga Hakim ibn Hizam, Allah ya kare da gare shi. Hakim ibn Hizam sahabi ne cikin sahabban Manzon sallallahu alaihi wasallam. Annahu kana yashtaritu ala rajuli, ya kasance yakan sharɗanta wa mutum idan a fa mala in ya ba shi dukiya.
Wato shi ne dukiya da yawa baya kasuwanci, sai ga wani ne domin wajen kasuwanci, sai da kuɗi masu yawa sai ya baka, duka da cewa ka je kai cinikayya da shi, abin da ka samu riba ina da kashi biyu ko uku, kana da kashi ɗaya, ko kana da rabi ina da rabi. Da ba irin wannan yarjejeniya shari'a ba ta iyakance cewa ga abin da mai kuɗi zai ɗauka, ga abin da mai gudanar da jari zai ɗauka ba. Duk abin da kuka yarda da juna da shi ya halatta. Abin da ake buƙata a samu sarari a samu su yanzu juna. Ga ₦100,000 na, ka je gudanar da harkokin kasuwanci, duk da cewa za a rinka lissafi duk lokaci kaza, ko kuma duk tafiya da za ka yi ka je ka dawo, ko za ka rinka zuwa wuri kaza ne kana sayo kaya, idan ka je ka sayo ka sayar, sai a lissafa a ga me riban da aka samu. Idan aka samu riba sai aka kasa kashi uku, ni kashi biyu, mai kuɗi kai kashi ɗaya, ko ni rabi kai rabi. Idan an samu faɗuwa na yi asarar dukiya ta, ba zan ce ka bani ka biya ni haka dawo da kuɗi ba, kai kuma ka yi hasara da ka samu ko ba. Ina ba za mu fahimta. To sai ya kasance Hakim bin Hizam yakan biya wa mutane kuɗi da a gudanar masa da jarinsa, a gudanar masa da kasuwanci, to amma sai ya ba su sharaɗi. Annahu kana yashtartu ala rajuli idza a'tahu malan, yakan sanya sharadi ga dukkan mutumin da ya bai wa dukiya muqarabatan dan yin mu'amala ta qirat, sai da shi Allah taj'ala mali fi kabrin ratba, kar ka yadda ka sanya dukiyata a cikin dukkan wata hanta mai damshi. Wannan sayan zance ne, abin da yake nufi da shi, kar ka yadda ka yi cinikayyar dabbobi da kuɗi na, da akwai garari ta iya sayo dukiya kafin gari ya waye ta mutu. Kaga na yi hasara, to ban yadda ba. Cinikai da za ka yi ka je ka yi, amma ban da cinikin dabbobi. Kun gane ko? Na farko kenan, wala tahmilahu fi bahrin, ban yadda ba ka yi cinikayya da kuɗi na a dukkan wurin da sai tsallake kogi. Kar ka je ka tsallake kogi ka sayo kaya ko hayo kwale-kwale an kuma ruwa za a ya kifa cikin teku, in yi hasarar dukiyata. Wala tanzila bihi fi batnin masilin, kar ka yadda ka yada zango a wurin da yake magudanar ruwa mai korama na yake kusa da wurin, dan kada ga an yi ambaliya tana zaune a wajen, ruwa ya zo ɗauke mun dukiyata. Fa in fa'alta shay'an min zalik, idan ka kuskura ka aikata ɗaya cikin abin da na faɗa, faqad daminta mali, sai ka zo ka biya ni kuɗi na. Ina ba ta fahimta. Wato kenan a cikin harkar kirabi ana ne ana sanya sarki. Kana da dama ka sanya sarki duk san in za ka sa mutukar ba haramun ba ne ba, bai gina akan sai halatta haram ba ko haram da halal ba, ko ya halatta. Tunda al-muslimuna ala shurutihim, kamar da makaranta a hadisin shekaran jiya, al-muslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman, wannan ne ko bai halatta ba. Kana da dama ka sanya sarki. To ni ga kuɗi na zan baka ₦100,000 ko ₦200,000, ka je ka gudanar da kasuwanci da su, amma kar ka sai kaza, kar ka sai kaza, kar ka sai kaza da kaza da kaza, ina ga ana yawan hasara da ta haka ni ban yadda ku sai wannan ban da wannan duk sauran abubuwa ta kira. To cikin abin da yake kar ka saya, idan ka zo ka saya kuma ka samu babu yanzu kai ne ka hasara, sai ka biya kuɗin ka. Amma cikin abin da ya ba da izini za a iya saya, sai ka je ka saya sai aka samu babu, shi ma zai ɗauki hasara kamar ka ɗauki hasara. An gane ku? Wannan hadisi rawahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya rawaito, wa rijaluhu thiqatun, mazajen da suke cikin sa amintattu ne. Malam ya zo ne lamba yake rawahu al-Bayhaqi aidan, Imam al-Bayhaqi kuma ya rawaito hadisi, wa qawla al-Hafiz Ibn Hajar isnaduhu, Hafiz Ibn Hajar yake isnaduhu qawi, wa fil mudarabati atharun kathira. Abin da ma ake nufi da karam shine mudaraba, sharikatul mudaraba kenan. Shi ne fil mudarabati, a cikin harka ta mudaraba atharun kathira, an sanya masa suna mudaraba saboda ciro cikin alqur'ani. To da mun da ya yi da mutane shi ne na kuma abin da ke cewa kirat ba cikin alqur'ani, amma tun da malamai suka ce da qira'a da mudaraba duk ɗaya ne, to ana nufin mudaraba da cikin alqur'ani ne yake wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Yadribuna fil ardi, ad-darbu fil ardi a cikin lafzin qur'ani yana nufin as-safar lit-tijarati, yin tafiya dan me? Dan kasuwanci. Sabanin ad-darbu ala al-ardi sai zan to babin koyawa kenan, sabon sabon koyawa. Amma darbu fil ardi huwa as-safar lit-tijarati. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Darabtum fil ardi bima'ana safartum kenan. To lakan yake wa fil mudarabati atharun kathira. Dangane da hukuncin halartuwar mudaraba akwai asar da dama, ruwayoyi da dama an sahaba daga sahabbai. Zikra ذكر في التلخيص منها أشكل لفظ أشكل تلخيص الحديث أعم بكل زاما daga cikin su.
An Ali, an karbo daga Ali, wa ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullah bin Mas'ud, wa ibn Abbas, an karbo daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Dukkan su wannan riwayoyi sun tabbata daga wurin su waɗanda suke nuna lalle sahabbai sun yi mu'amala ta mudaraba ko sun yi mu'amala ta sirara. Wato abin da wannan ke nuna mana kenan halaccin yin wannan mu'amala. Wa qala Malik fil Muwatta, Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, ya faɗa cikin littafin sama albarka Muwatta. عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب، an karɓo zance daga Ala ibn Abd الرحمن بن Yaqub, an abihi, shi kuma daga babansa, an jaddihi, shi kuma daga kakansa, annahu lalle shi kakan Ala ibn Abd الرحمن بن Yaqub amila ma fi mal Usman, ya taɓa yin aiki ƙarƙashin wata dukiya ta Usman dan Affan, ala anna biha bainahuma, bisa ga cewa za su raba ribar da aka samu a tsakanin su daidai wa daidai. Wa huwa mawqufun sahih, wannan hadisi ne mawquf kuma sahihi, ma'ana ya inganta cewa lallai Usman dan Affan ya kulla irin wannan mu'amala da sauran waɗansu mutane a zamanin kawai cikin sahabbai da ko tabi'ai. An gane ku? To a taƙaice dai abin da ma ke nufi da kira shi, wannan yana da ƙwarewa ta fuskar kasuwanci, wannan ko yana da kuɗi. Shi wannan kuɗin zai bayar, shi kuma san ya je karɓi kuɗin, ya je harka da su, da abin da aka samu zo da riba gwargwadon da suka yi yarjejeniya a farko. To a irin wannan idan mutum na da sharuɗa sai ya faɗa. An gane ku? Babu laifin da yin da ya sharuɗa cewa da kaza da kaza da kaza, ko ai kaza ko ai kaza ko ai kaza ko ai kaza. Kuma lalle ku iyakance lokacin da za ku rinka yin lissafi a irin wannan yanayin. Shi ne zan ko kusan sa zai rinka zuwa Kwatano ya sayo kaya ya dawo, ko ya je Lagos ko Aba ya sayo kaya ya dawo, ko ka ce to duk lokacin da ya tafiya ya dawo, in ya sayar da abin da ya sayar kafin ya tafi, sai a zo a lissafa a gani nawa aka samu riba. Kaza ne naka, kaza ne naka, domin sake tafiya. Idan an je an dawo haka, kaza ne naka, kaza ne naka. Ko kuma ka bar masa, kila a nan garin zai je buɗe kanti ya sai sai ka tafi dukkanin duk wata da za mu rinka lissafi. Duk bayan wata 6 sai a zauna sai mu yi lissafi a ga me ya shigo, me ya fita, me ne kuɗin da ke hannu, wata kaddara ke ajiye, idan an haɗa gaba ɗaya nawa kenan, me ya karu a kan jari, wannan shi ne riba. To cikin ribar nan kashi kaza naka ne, kashi kaza na wannan. Ko da baka ɗauki naka gaba ɗaya ba, shi ma ko da bai ɗauki naka gaba ɗaya ba, in kuka rubuta a rubuta aka sake ajiyewa aka ci gaba, bayan wata 6 sake lissafi, ya halatta. Amma a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, sai daga baya zuwa lissafi za ta kai rigima lissafi. Amma za ka iyakance lokacin lissafi, za a riƙa samun sauƙin al'amura, ko wata uku uku ko huɗu ko biyar biyar ko shida shida, gwargwadon yadda ko ba za ku iya. Kuma gwargwadon yadda harkar kasuwancin take, dan kasuwanci yana canzawa daga wannan haja zuwa wannan haja. Irin wannan akwai albarka a ciki idan mutane za su sanya ikhlasi cikin al'amuransu, shi wanda ya bayar da kuɗin da wanda yake juyawa. To amma inda al'amuran suke riƙe sai kuma san rai, amma shi wanda aka bai kuɗin a hannu sai daga ganin ya mutum yana kwance a gidan ne yake juyawa, ya manta da cewa da ya baka wannan ba da yanzu ko da za ka fito kasuwa ba ka da kimar da za ka zo kasuwa a kalle ka. To amma da yaga an fara samun riba sai da ita ya aiki ma na wani ai da mata yake ni na san ko kuma shi bai san kowa ba dan ne da wannan kowa yake fara shiga mutum ya rinka yin wasu kwana kwane sai kawai Allah ya ƙyale ka da baraka ka kai shekara 20 kana da kullum ko ba ka ga cikin wannan. Ko kuma shi wanda ba da kuɗin wani lokaci irin wannan ya kama shi ya rinka zuwa da mutum ko na makamancin haka. Duk dai da mai gudanarwar da mai wanda zai wannan, kowa idan ya sa Allah a cikin al'amarinsa aka fuskanci Allah da da Allah ya sanya albarka cikin harkokin mutane. Mu'amalolin mu suna buƙatar gyara sosai da sosai, dan a harkar kasuwanci mu za a ga ko kura masu tarin yawa. Haka a fuskar mu'amala a ce kana da mota da kira wani direba ya zo tuka maka, za ka nan gurin ma akwai ha'inci mai tarin yawa. Haka dukkan kowane irin aiki. To ba sai ya kawo wannan ba, ba ma alaƙa da waɗannan al'amura da addini. Kowa kan kansa yake, shi ne dukiyar kan kansa yake, baya son wancan ya karu, shi kuma wancan shi ma kan kansa yake, baya son ya karu, baya son mai dukiyar ya karu. Allah shi ke. Babul musaqat wal ijara. Babu na gaba, babu ne da zai hukunta da zai magana da hukuncin al musaqat wal ijarati. Al'amura guda biyu. Abu na farko al musaqa. Abin da ake kira al musaqa, ina da gona, ba ni da sha'awar shukawa, kai kuma kana da irin shuka, kana son ka yi noma, ba ka da gona, sai in ce zo ka shuka gona ta, zo ka noma gona ta wannan shekara, bisa da cewa abin da aka samu a cikin gonar kana da kaza, ina da kaza. Idan an samu amfanin gona, kai da kaje kai noma kai komai, Kana da biyu da uku, ni mai gona ina da ɗaya, ko mu raba gida biyar, kana da uku, ina da biyu, duk yadda kuka yarjejeniya a kai ya halatta. Wannan shi ne al-musaka, daidai yake da al-muzara'a. Kun fahimta da kyau? Wannan ya halatta ku haka. Kai kana da gona, baka da halin noma ko baka da sha'awar noma ko baka da abin da zaka noma. Shi kuma wancan yana da abin da zai noma, yana sha'awar noma kuma ba ya da ƙarfin noma, sai mu mafi wani yarjejeniyar da zai noma. A irin wannan yanayi ko kuma wannan kawai za ka bar ya rage, shi zai je ya kawo irin shuka, zai shuka irin abin da kuke so, ko dai idan an gama ka za su da rashi ne naka. Idan kuma aka yi sa'a wannan shekara an yi bari ba a samu amfanin gona ba, ko an samu amfanin gona kwari sun cinye, ko kwari sun cinye, ko irin fulani da kwari ko sun yi barna sun duk kun yi asara ko duk ke ba wanda zai ce wani ya dan uwansa. Kuna fatan kun fahimta. Wannan shi ne al-musaka ko kuma al-ijara. Al-ijara shi ne dukkan wani aiki na kwadago da za ka kai wato sayan amfanin dan adam, ka sai amfani ka ba shi kuɗi, shi ya baka ne amfani da kake buƙata. Misali kamar tela, ka ba shi kuɗi, shi ya maka amfani wajen ɗinka maka tufafi. Ko dukkan wani aiki na leburanci, ko dukkan wani aiki na kwadago da za ku kulla kai da mutum ɗaya, ko kai da wani kamfani, ko kai da wata cibiya ta gwamnati, ko wata cibiya mai zaman kanta. Wannan shi ne ake kira ijara, kwadago. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عامل أهل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع، متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare ta gare su shi da mahaifinsa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah ya da mutum Allah ya fada gare shi, amala ahla Khaybar, ya mu'amalanci mutanen Khaybar. Khaybar din gari ne ke arewacin Madina kan hanyar kan Yahudawa ne aka ci su da yaki, su mutanen Khaybar a wancan lokaci. Sai manzon Allah ya mu'amalance su cewa duk da an ci su da yaki, yanzu da su da abin da suka mallaka duk ba za mallakar musulunci ba. To amma idan su haɗu in ka ko waɗannan manyan gonaki da garin Khaybar ba su saba da irin wannan noman da ake a Khaybar ba. Ne ba za su yi amfani da su ba. Sai mu za mu yi mutane saboda su tsaya a nan Khaybar, su riƙe gonaki su noma. Sai ya mu'amalance su bi shafari ma ya tsoro cewa su noma gonakin, amma da sharaɗin su bayar da rabin abin da ke fitowa min ha cikin gonakin min samar na yayin itace au zar'in ko dukkan dangin kayan shuka. Gonar alkama ku je ku noma, idan an zo da kaka amfanin gonar ku ɗauke ni ku bai wa annabi rai sallallahu alaihi wasallam. Gonar da bai ku noma, idan an zo kakar da gino yayi ku ɗauki rabin abin da kuka noma ku bai wa gwamnatin musulunci rai. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci mutanen Khaybar. Wato ƙarƙashin wannan hadisi kamar malam yana kawo mana hukuncin halacci ne al-musaqa. Kila nan ne ko gonakin nasu ne, yaya za a ce kuma su ba da rabi? Ai gonakin sun riga sun zama na musulunci tunda an ci su da yaki, sun zama ganima kenan ko? Yanzu gonakin mallakar annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kayan ganima a hannun manzon Allah yake, shi zai raba irin yadda Allah ya tsara masa. Wanda suka je yaki ba su cewa sai abin da manzon Allah ya ce. Da haka ma lokacin da suka rinka rigima, wane ce takobi kaza na wannan, wannan ce takobi kaza, sai manzo sai Allah ya yas'alunaka anil Anfal, qul al Anfal lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ma'ana suna tambayar ka dangane da al-anfal, dukiyoyin da aka samu na ganima. Ko ka ce da su al-anfal lillahi war rasul, ai gaba ɗaya dukiyar ganima mallakar Allah ko mallakar manzon Allah ne. Ma'ana Allah da manzonsa ne kadai ke da cewa kan cewa me za a raba, wa za a ba, kuma kaso nawa za a ba shi. To dole da an gano su da yake an riba su sai an riba su gonakin su. Manzo Allah ya ko an gonakin nan musulmai da yake ba wata fa'ida tsakanin Khaibar da Madina wajen kilomita 170. Yau da ayyukan wannan tafiya kaga mutum zai tashi je ya noma a kai da dawo Madina zuwa kwana. Sannan in ma sun je yanayin gonakin Madina sun sha bamban da na Khaibar, kila ba su iya irin noman da ake a can ba, wani salon noma ne daban a can gurin wanda bai saba da yanayin kasa irin na Madina ba. Sai manzo Allah ya yana daga cikin maslaha ku zo ku noma gonakin mai ya ku Yahudawa, idan kun noma kowace gona za a ɗauki rabin abin da kuka noma a ba ku, ko kuma ku bayar da rabin gonakin. Duk da yana haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake sai tura muku mutum idan kaka yayi a zuwa auna abu komai da komai a yi.
Tun amfanin gonan nan wani lokacin an yi ne sai a karɓa. Haka manzon Allah ya ce har yau duniya mutanen kaza a kan haka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuto. A sai yanzu misali idan kana da gonaki, kai ko baka da arzikin da zaka yi noma, ko baka da jarin da zaka yi noma, ko yara marayu an bar musu gonaki ba za su iya nomawa ba, sai aka samu wani zai noma, sai a wanda yarjejeniyar da shi. Je kanin wannan gona ya kai sarkin noma, abin da aka samu na amfanin gona kaza na marayu, kaza naka. Wannan shine maslaha. To amma za mu yi mutane sama kuma wannan maslaha sun so su yi zalunci. To sai Allah ya sanya albarka cikin harkar noma, cikin harkar kasuwanci. Wallahi in za mu yi adalci a cikin harkar kasuwa, a cikin harkar izara, a cikin harkar noma, mu da muke wannan yanki ba ƙaramin albarka Allah ya wannan yanki na arewa ba. Irin ƙasar da babu a yankin arewa, akwai tabo, akwai laka, akwai gizar, akwai wurin masara, akwai wurin shinkafa, akwai na alkama, akwai inda za ka noma, har inda za ka noma inabi akwai a cikin arewacin ƙasar nan. Amma yana nan dajin Allah ba a rayar da shi, saboda ya riga an saba masu kuɗi in sun sa kuɗi sai su kai bankuna, sai su zauna a rinka ba su interest na banki su rayu a kansa, ko su ɗauka su kai ƙasar waje a rinka ba su da dala su rayu a kai. Ba za su iya rayar da ƙasa ba sai da ƙasar noma wawa kekiya, amma babu wanda yake amfana da ita. Ka ɗauki mota tun daga Fatasko ka tafi ka kama hanya kai arewa har zuwa Guru, har zuwa Hadeja, wajen kilomita 200, za ka ƙasar noma mai ban mamaki, za ka dausayi mai ban mamaki, musamman tsakanin Gashuwa da wato Guru, wuri mai dausayi, wuri mai kasa. Haka tsakanin Guru din da Hadeja wajen kukuri kasan da su ina ne wurin ne noma ga sunan wurin, amma gwamnati ba ta amfana da su, manyan masu arziki ba ta iya amfana da su. Karshe sai kawai kana tafiya sai ga wani kayan da an nuna cewa bankin duniya suna da wani project a cikin nan, sai je su nuna muku wani abu daban, kuma da ƙarshe su muka harkar da haɗar da kashin kasa suna fitar da ma'adinai a kasu suna cewa ƙasashen shi ke musu da zannin mutum. Haka idan ka zo ka shigo, musamman idan ka kuma ka ɗauki misali tun daga cikin da ɗan kade, idan ka kamo hanyar Jos zuwa daga Kano zuwa Jos, tun daga cikin da ɗan kade ka tafi har ka zo samu naka, har ka zo Jingir ka ta noma, ka ga irin masar da ake noma a wajen. Ba irin noman da ba za a wurin ba. Haka idan ka ɗauka tun daga Kano Tambora ka ɗauka ka tafi har Zaria, har ka zo ka shiga Kaduna, ka ga irin ƙasar noma a wurin da babu irin da abin da ba za a noma ba. Haka ne, haka ne ƙasar biyu, haka ne cikin gwamnati, haka ciki ina ko ina albarkatu da kuma masu tarin yawa, amma ba a amfana da su. Ba a amfana da su. Tun kafin ƙasar nan ta samu fetur, arewa ce ta riƙe Najeriya a matsayin ta na Najeriya da me? Da gyaɗa da auduga kaɗai. Gyaɗa, auduga, da shi aka riƙe Najeriya, aka duk wannan manyan manyan gadojin da ke Lagos kafin ma a san za a samu fetur. Ma'ana tun kafin ma a san za a haifi ya sabulu balbala take da farinta. To amma saboda ba ma amfana da abin, haka ƙasar take da albarkatu masu tarin yawa, ba fetur ba, banda fetur sinadarin tattalin arzikin kasa a ƙasar nan wanda za a yi amfana da su suna da yawa. To wannan shine amfani shari'a musulunci, inda gwamnonin mu na arewa za su farko da shari'a, malamai su musu fashin bakin irin waɗannan hadisan da tarihin rayuwar annabi sahabbai da irin yadda suka fi tarihi suka tsoro da ya suka kawo wa duniya sauyi cikin shekaru 20 da kaɗan. Yin suka kawo wa duniya wani zuwan juya hali, kowa ya ji sa'ida. Saboda in ka riga ka gina zukatan mutane, to ka riga ka gina gangan jikin su. Amma in ka gina gangan jiki zukata suna rushe, ka riga ka rufe bil adam gaba ɗaya. Babu abin da zai gina zuciyar ɗan adam kuma sai imani da hakikanin sanin Allah, ya san matsayin sa shi ɗan adam ne, duk irin ci gaban su bai isa wa Allah ta waye, bai isa wa Allah tuwon mulki wajen gudanar da duniya. Allah yana nan a matsayin sa shi ne rabbu al-mutasarrifu fil kauni ala hasabi iradatihi wa mashi'atihi, wanda yake da tacewa cikin abin da ke faruwa cikin sammai ko ƙasa gwargwadon yadda ya so. Duk abin da ya baka na ƙwaƙwalwa, ka yi kwamfuta, ka hau kumbo, ka je duniyar wata, ka yi menene, ka yi menene, yana nan cikin lokaci kaɗan idan Allah ya dama zai harke ta maka lissafi. Ruwan sama kawai sai su sai da yake da wata kwamfuta ya kare wani kumbo zai iya kare kuɗi, ambaliyar ruwa ko ya jarrabe ka da gobarar daji, ka rasa ya za ka kashe ta.
Ko a jarrabu mutane da girgizar kasa a rasa yadda za a yi, ko a jarrabu mutane da duwatsu masu aman wuta irin yadda dutsen Oso a ƙasar Japan yanzu ke kai, duk ci gaban Japan ta rufe da ya fi dakatar da shi. To wannan dan Ubangiji ya nuna mutane shi ne rabbu, kai kuma dan adam kai ne marbu, ba yadda ka iya. To idan mutane suka san wannan, sai suka tantar da kai gare shi, sai su bi dokokinsa da shari'arsa, sai su zauna lafiya tsakanin su da shi. In suka ce mulki, sai Ubangiji ya ƙyale, sai sun yi sama sai za mai tabar masa da kai su. Kafin kintawa da bismillah sai ka ji ka zama labari abin tattaunawa a kai. Bayan da ita cewa mu ne za mu yi kaza, mu muka yi kaza, sai a wani gari ka zama mansiyan mansiya. Da haka dole sai mun koma fashin bakin ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da aiwatar da su cikin ayyukan mu ne da gobe kafin mu samu rayuwa mai tsira. Wane ne a Najeriya yake jin daɗi yanzu? A faɗa mana shi ne mulki ko mai kuɗi. Duk kuɗin ka ne a Najeriya ba ka isa ba ka zuke wutar lantarki ka ji daɗin ta na tsawon awa 12. Duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkin gargajiyarka, duk rawaninka, duk waɗansu aminai da kake da su na da ko ne yanzu a kafaɗarka, ba ka isa wannan ba. Ka zuke wutar lantarki awa 12 ba ka isa ba. Karshe ka ce da yana da generator automatic one, to ba diesel. Ina da kaza ba kaza. Karshe kana da generator, kana da kaza, kana da kaza, ba ka isa ba ka yi tafiya kilomita 50 daga cikin garin Bauchi zuwa ƙauyen ka mahaifarka inda zaka je ka sada zumunci, ba sai kana jin tsoron hanya za a iya kai ka maka fashi. To za ka kira hankali ka cikin wannan. Gara ma ka ga Allah in kana son kwanciyar hankali shi sai ka shiga cikin kabari ka samu ana maka bishara da gidan aljanna. Amma haka nan gurin za ka zo ka sa wahala ne, baka ji daɗin wutar lantarki ba, baka ji daɗin telefon ba, baka ji daɗin fax ba, hankalin ka bai kwanta ba. Ka yi gida dole sai ka kasuwar katanga, sai ka sanya wayoyin lantarki, sai ka sanya karnuka, wata cikin da ma har da macizai suke gadi. Duk da haka kuma ba ka iya barci sai in an ce as-salatu khairun min an-nawm, ka san gari ya waye kenan, shi ne za ka fara barci daga nan gurin har ƙarfe 11 rana. Amma cikin rabuwar daren baka yi suka barci ba. To ya kwanta muku, wallahi ba za mu ji daɗin zama wurin da Allah. Matuƙar ba Allah muka da dokokin su da duk abin da muke tsammani shi ne zaɓo ranmu, sai Allah mai da shi shi ne azaban mu. Wato Allah na dankan ɗan adam ne, abin da ka fi so to sai Allah ya danke ka da shi ya zame maka shi ne dalilin shan wahalarka. Ba mulki ka fi so ba, sai Allah a maimakon idan ka samu ya zama sa'ida sai mai da shi dalilin shan wahalarka. Har annabawa Allah ya jarrabe su da irin wannan dai irin shi ne rabbu wanda duk ba shi ne rabbu ne. Da annabi Yaqub ya so ɗansa Yusuf, me ya faru? Sai Allah ya jarrabe shi da wannan abin da yake so ya sha wahala. Tsawon shekaru ya kasa jin daɗin zama da shi har sai lokacin da Allah ya yanke al'amarin da annabi mafi Allah ya sanna billahi balanta kai. Allah gane kai. Wa fi riwayatin lahum ya zo cikin wata riwayan ta Imam Bukhari da Muslim. فسألوه أن يقرهم بها على أن يكسوه عملها ولهم نصف التمر. فسألوه سيهودا وسكروا النبي أن يقرهم بها يثبت الدبولتين أهننس على أن يكسروا عملها بتكتير سورة إسر مكة أي أيوة الدبولة أيكة تأمينك ولهم نصف التمر سنة رجل أبين أكنوا من. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم قال الله تعالى مثل الله ثبت بريد يقول نقركم بها على ذلك ما جئنا za mu tabbatar da ku akan hakan gwargwadon yadda kuka so. Ma'ana ko da kuma da iya kance ba ku je ku yi tunan wa zuwa ku yadda kuka so. Ranar da duk wanda ya masa ba mu ce to ya yi ba ku. To da wannan ne wajen suke cewa akwai harka ta musaka in ba da gona ta ka noma bisa ga cewa amfanin gonar mu raba, wannan harka kana da dama ka bayar da ita ba tare da iyakance lokaci ba. Lokacin da duk ka dama kuma sai ka yanke mu'amala. To sai dai a nan malamai suka ce in za ka yanke mu'amalar za ka yanke ta ne bayan kaka ya yi an raba wannan amfani kafin a sake shukawa. Amma idan ka bari har aka shuka da lokacin da ka yanke mu'amala to ya zaka yi da kenan. Da zan ko akwai wani na zalunta ba? To mun ne zalunta. Ko da wani ko ba kuɗi daga nan har illa ya sa Allah mun ko ba wani shekara ba bani ba ya halatta. Ko ka ce ka nuna wannan shekara shekara mai zuwa ko mu sake yin magana. In na zama nawa da zan in na zama nawa zan sake maka ya halatta. Ko ku shekara.
Ya halatta ko ya halatta. Kuna fatan bayyana. Manzo Allah ya nuqirrukum biha ala zalika ma ji'na faqarru biha, sai suka tabbata da noma wannan gonaki. A haka suka yi har annabi ya bar duniya. Abubakar ya zo shekara 2 ya bar duniya, duk haka abin da duk suka zama rabin su za a kawo wa gwamnatin musulunci, a kawo wa amir don a raba wa talakawa ko a sayar da wannan amfanin gona a yi amfani da shi wajen jihadin musulunci, wajen sayan makamai don kai farmaki, don kare mutuncin kasa. Haka gwamnatin musulunci ke don idan kusan kuɗaɗen shiga da kasa babu wajen abin da ya amfani ka, harkar ilimi ko kiwon lafiya ko tsaron kasa. Haka suka ci gaba fasar rubiha, suka tabbata wajen aikata wannan gonaki, suna ba da rabin abin da suka noma, hatta ajlahum Umar radiyallahu anhu, har ya zo lokacin da Umar ya kore su da ƙasar din gaba ɗaya. Lokacin da suka wani yaƙin mutunci, Umar dan Khattab ya ce ku tashi da ƙasar, an kore ƙasar da ma ai da an tuku da yake ta musulunci ce, an kore su can zuwa ƙasar Sham gaba ɗaya, sai da suka fita daga wannan tsibirin da Larabawa can ƙasar Sham, wajen inda Lebanon da wasu ke suke yi can aka da aka wawa. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دفع إلى يهود خيبر نخل خيبر وأرضها على أن يعتمدوها من أموالهم ولهم شطر ثمرها. يا يسكن صحيح مسلم من الله صلى الله عليه وسلم دفع إلى يهود خيبر، يا ميكاوا يهودا خيبر نخل خيبر، duk itacen da ne da ke Khaibar ya mika musu su, wa ardaha da gonakin Khaibar din, ala an ya tamiluha, a bisa ga cewa su rayar da waɗannan gonaki, min amwalihim, daga dukiyoyinsu, wa lahum shatru samariha, su ɗauki rabin amfanin gonar, rabi kuma su baiwa wato gwamnatin musulunci. Wato kenan kaga filin gonar da ka bai mutum shi kuma ya zama ne shi ne zai yi sassabe, shi ne zai kawo a kere shuka, sai shuka da kuma da kuma ko ba ko shi ne zai wa alaikum salam.
Yana iya ba da hayan gona.
Yana iya bayar da hanyar gona ko daga baya ba bayanin su zai yi da ɗan yi ɗan haƙuri kaɗan gina za ka yi cikin hadisi. Ya yi lamba a ƙasa ya ce qala al-majd ibn Taymiyyah fil Muntaqa. Al-majd ibn Taymiyyah, wato kakan Ibn Taymiyyah, ya faɗa cikin littafin sa Muntaqa: wa zahiru hadha anna al-badra minhum. Zahirin wannan zance da ke cikin wannan hadisi, za mu ga ce irin amfanin da bai da al-badr shi ne iri, anna al-badra minhum, irin nasu ne, wa anna tasmiyata nasib al-amil yughni an tasmiyati nasib rabb al-mal. Kuma in an ambaci rabon wanda zai zama wannan gona, ba sai an ambaci rabon mai gonar ba, kasan sauran da ya rage na waye? Na mai gonar. Tun da yake wa lahum shataru samariha, suna da rabin abin da suka noma, ko rabin na waye? Wannan gona ke. Haka idan ka zo gona mutum gwamnati yanzu kuce ka noma, amfanin da za ka noma rabin naka ne, wani rabin ya zama nawa? Ko ba a auren mai gona ne, ba wai sai an faɗe shi ba. Wa yakunu al-baqi lahu, sai zanto sauran da mai gona ne. وعن حنظلة بن قيس رضي الله عنه قال: سألت رافع بن خديج عن كراء الأرض بالذهب والفضة، فقال: لا بأس به، إنما كان الناس يؤاجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المازيانات وأقبال الجداول وأشياء من الزرع، فيهلك هذا ويسلم هذا ويسلم هذا ويهلك هذا، ولم يكن للناس كراء إلا هذا، فلذلك زجر عنه، فأما شيء معلوم مضمون فلا بأس به. Wannan hadisi an karɓo shi daga Hanzala ibn Qais, Allah ya kare yarda a gare shi. قال يتي سألت رافع بن خديج، ما تنبي رافع ابن خديج عن كراء الأرض بالذهب والفضة، dangane da hayar gona ta hanyar zinari da azurfa ko abin da yake madadin su. In ga gonarka in ce ina son ka bani eka kaza ko gonarka ta wuri kaza bisa da kuɗi kaza, in noma in ba ka kuɗi kaza. Haka tambaye Rafi ibn Khadij me ya hukuncin haka, a bayar da hayar gona a yi a ba da amfanin sai a ba mai gonar al-zahab wal fidda, zinari da azurfa. Fa kana la ba ta bihi, babu laifi, babu laifi. إنما كان الناس يؤاجرون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، mutane sun kasance a lokacin manzon Allah Suna bayar da hayar gona alal maziyanat, bisa da cewa kai wanda ka karɓi hayar za ka ɗauki almaziyanat. Almaziyanat shi ne dukkan abin da ya fito wanda yake gaɓar ruwa, an gane ko? Wa aqbalul jadawil, kuma za ka karɓi dukkan matuƙar jadawil. Jadawil ko ne jadawil? Jadawil shi ne idan inda ake noman rani ba ku ganin da maka sunan su da wasa. Idan aka zubo ruwa daga can teku ko kuma daga inda inji ya komo ruwa, ba ana masa hanyar da yake bi ba wanda yake rarraba shi cikin gonaki, wannan kowane ɗaya shine jadawal, yanzu ya zama jadawil. Ko ba ne da haka magudana ne ba ba, amma ina sai da suna na manta sunan. Eh, ko ma a wannan da gona ko ma ai kuma kamun kifi ko ba a kuma inda ake zuba ruwa kenan, inda ake ka doki. Eh, wannan sunan shi na taɓa ba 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 hankali. Wallahi duk abin da kuka dama ku samu kuma dai gani ba ne ko dai gani ba nan ba. Yace mutane sun kasance yu'ajirun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suna bayar da haya ne lokacin manzon Allah ala madiyana, bisa ga madiyana. Shine yasa nan da daga ko shi ya masailul miya, shine makwararar ruwa. Wa kila ma yanzu hawla sawaqi, wadanda suka ce shine abin da yake fitowa dab da inda injin bai ruwa din yake. As-sawaqi din ilmu saqiya, saqiya kuma shine abin da ake bai ruwa da shi, wanda suke bai ruwan lambu inda ba inji ke bayarwa ba, za ga itace da ake sawa a kan da kasa da jigo, to shine saqiya. Sawaqi din din shi to dan da shi yanzu ko da inji da za a sa inji zai ba da ruwa ne da kuma a nan ba da ruwa ya zama ne saqiya ke. To irin abin da yake ne kaga ya fi samun ruwa da wuri, ko mun ƙarancin ruwa shi zai samu. To sai su zo bayan da hayar gona, sai su ce zan ba ka hayar gona, amma duk abin da ke fito nan kusa da inda injin ban ruwa yake ko inda wannan sakiya take shi ne nawa ko kuma sauran naka ne. Ina ba za mu fahimta. Kaga wanda yake kusa da inda ruwa yake, wanda da wahala ko ruwan ruwa a dai da aka zuba ruwan kafin ya je can inda yake nesa ba sai ya fara sha ba, to sai ya sharɗanta cewa me yake so. To kuma amma wani lokaci kuma sai ya zanto tun da nan ne ruwa ke fara sauka, sai ruwan ya yi wa shukar wajen yawa kuma sai da ke yin kyau, wani kan kuma zai fi kyau. To wani lokacin mai gona zai sharɗanta wannan, wani lokaci ne wanda ya taɓa hayar gona shi ne zai sharɗanta wannan. To haka da suke yi da juna, an gane ko? Wa ashiya'a min az-zar'i, ko su iyakance wani abu da abin da aka shuka, bayan shuka ta fito sai mutum ya baka aron gona, sai ko kafin ya baka sai ce amma abin da ya fito daga nan yammacin nan wajen shi ne na ko kuma sauran naka, tun da gona ta ce ka zani kila dole ya san nan wajen an fi samun amfani zan bai da kyau. Yace to da haka suke yi, fa ya haliku haza, sai zan to wannan wanda aka zallanta ya halaka, wa yaslamu haza, wanda yake cikin gefen kuma ya tsira, wa yaslamu haza, wani lokacin wannan kuma ya tsira, wa ya haliku haza, wannan kuma ya halaka ya lalace. Wa lam yakun lin nasi kira'un illa haza, da mutane ba su da wata hayar gona sai ta irin wannan yanayin. Fallal ka zajar an da haka sai manzon Allah ya hana. Kun gane ko? Wato shi wanda ya tambaye Rafi ibn Khadij yana ganin bai halatta ba a yi hayar gona, shi kuma Rafi ibn Khadij ya san ya halatta ta wani ɓangaren, bai halatta ba ta wani ɓangaren. Da haka da ya ce fala ba ka bihi, babu laifi, sai ya kawo kissar yanayin yadda suke wanda annabi yana dan kar ka ɗauka wannan yana wato wannan wanda mutane suke yi, mutum ya ware ya ce daidai nan ne nawa, san ne naka, ko nan ne naka, nan ne nawa, irin wannan shi annabi ya hana. Ina fata ko mai amma wanda ba shi da wannan babu wani abu da ake ce fa lidalika zajar anhu fa amma shay'un ma'lumun madmunun fala ba'sa bihi. Amma dukkan abin da yake sananne kuma wanda za a iya samun garanti a kai, ka noma abin da dukkan noma kaza bisa kaza na wani, ko ga hayar gaba ɗaya, wato ba wani sarki na cewa kaza na wani kaza, wannan babu laifi a kansa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. وفيه بيان لما أجمل المتفق عليه من إطلاق النهي عن كراء الأرض. ابن حجر يقول وفيه بيان cikin wannan hadisi da makaranta an Rafi ibn Khadij akwai bayani kalala lima ujmiya dangane da abin da aka kawo shi a dunkule fil muttafaq alaihi cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito min itlaqin nahi, wanda ya ƙunshi Sakin kalma cewa an yi hani wajen wato hayar gona. An gane ku, an kira il ardi wanda ya ƙunshi hari dangane da bayar da hayar gona. Yace wancan hani da aka ce an hana, ba wai an hana ba ne ba gaba ɗaya, an hana ne a wani lokaci, wani lokaci kuma an halatta. An gane ku,
Wannan sharaɗin da kawai.
wannan sharafin ne aka hana. Ya sa nan da daga kun duwan gani. قال البخاري: وقال قيس بن مسلم عن جابر: ما بالمدينة أهل بيت هجرة إلا يزرعون على الثلث والربع. Imam al-Bukhari ya ce Qais ibn Muslim ya karɓo magana daga Abu Ja'far, ya ce ma bil Madinati ahlu baiti hijratin, a cikin Madina babu wani gida inda ma'abuta hijira suke illa yazra'una ala thuluth wa rubu'i, fa dai suna karɓar hayar gona duka da cewa za su noma su bayar da sulusun abin da suka noma ko rubu'in ta. Wa zara'a Ali wa Sa'd ibn Malik wa Ibn Mas'ud wa Umar ibn Abd al-Aziz wal Qasim wa Urwa wa alu Abi Bakr wa alu Umar wa alu Ali. Malam ya ƙara bayani da cewa Ali bin Abi Talib ya kulle yarjejeniya kan mazara a tsakanin ku da wani ba da gona a noma bisa da cewa kashi kaza na ne, kashi kaza na mai noman ne. Haka Sa'ad, an gane ko, Ibn Malik, haka Ibn Mas'ud, haka Umar ibn Abdul Aziz, haka Al-Qasim ibn Muhammad, haka Urwa ibn Zubair, haka iyalan gidan Abubakar sun yi wannan, iyalan gidan Umar sun yi wannan, iyalan gidan Ali sun yi haka. Qala wa amala Umar an-nasa على إن جاء عمر بالبدر من عنده فله الشطر، وإن جاءوا بالبدر فلهم كذا. Yace ai Umar bin Khattab ya mu'amalanci mutane wajen su noma gonakinsa. Yace in ja Umar bil Badr, idan Umar ya kawo muku da irin shuka ne inda daga wurinsa, falahu shataru, wa lahum abin da aka noma nashi ne ko kuma masu noma rabi naku. Wa in ja'u bil badri, in ko sun so kawo irin shuka, falahum kaza, to suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Abin da yake so ya nuna mana a nan guri shi ne ya halatta hukunci ne almuzara'a ko kace almusafa, wannan kenan. Sannan kuma ya halatta hukunci ne bayar da hayar gona. Kana da dama in kana da gona da za ka noma ba, mutum ya zo ya noma bisa da cewa in ya noma rabin abin da ya shuka na kan rage kuma nai. Kana da dama a madadin haka kuma ka ce ya ɗauki hayar gonar taka, sai ku yarjejeniya noman rani ne zai yi tsawon wata nawa ne, yadda ake jin kakar abin da zai noma ya tsare tsawon wannan watannin, sai karɓi hayar gonar har zuwa lokacin da zai kakar wannan abin da zai ya fitar gona ta dawo hannunka, bisa ga nawa, bisa ga kuɗi kaza. Ya halatta a wannan. Ina fata an fahimta. Hadisan da suka zo wanda suke nuna annabi ya hana a yi hayar gona, a ba da hayar gona, wato dukkan su malamai sun yi bayani a kansu cewa ya hana ne bisa ga waɗansu sharuɗa da suka saba, kamar yadda muke bayani kana. Waɗansu ƙara bayani suka ce annabi ya hana ne a farkon musulunci, daidai lokacin da sahabbai suka yi hijira daga Madina suka zo, a suka hijira daga Makka suka zo Madina, suna son su yi noma, ba su da gonaki tun da su baki ne. Idan aka ce za a ba su haya, ba su da sana'a ma lokacin da Madina su samu kuɗaɗen da su hayar gona. Sakamakon haka sai su zauna a yi asarar energy din su kenan, kasa ba ta amfana da komai ba. Daga nan sai maza Allah to bai halatta ba da hayar gona, ku ba su su noma abin da aka noma, ko ɗauki rabi, ku ɗauki rabi, ko ku ɗauki gaba, ku ɗauki gaba. To da aka yi mutane suka hawa Madina, musulunci ya ci gaba, duk waɗannan sahabbai suka samu nasu na kansu, suka nan sai aka sake mai da hukuncin haya yana nan a yadda kenan an haramta ne saboda ne wani ɗan kurkukun lokaci. Waɗansu suka ce ma waɗanda aka ce haramun ne a ba su hayar gona su ne Ahlus suffa, al-fuqara al-muhajirin din ne kenan, fakirai da suka zo suka yi hijira, yau kuma waɗansu dole ne za su da mata masallaci suke kwana, har aka musu ba su da masallaci nan suke suna zaman hayya ila jihad. Kawai su suke ce gobe da abu yaji ko ya ɗauki kan saka ne ya fito ya fito. To irin su ne manzo Allah ku da la ba ta hayar gona ko da ko ba ta aro ko kuma a ba ko kuma su noma bisa da cewa ku raba amfanin gona. Ina da an fahimta. Da haka dai a yanzu ya halatta ka bayar da mai hayar gona. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزارعة وأمر بالمؤاجرة. An karɓo hadisi daga Sabit ibn Dhahhak, Allah ya kare ta gare shi, ya ce manzon Allah ya yi hani dangane da al-muzara'a, bayar da gonar ka wani ya noma duk da cewa da kaka ya ɗauki kashi kaza ya karɓi kashi kaza, annabi ya hana haka. Wa amara bil mu'ajara, amma ya yi umarni da ta iya ɗaukar leburorin su noma ma ka biya su.
To shi ma wannan hali da manzon Allah yi ya buga yi a kan wanda za su ce idan an noma din daidai wuri kaza abin da ya fito na wani ko kuma daidai wuri kaza naka. Wannan haramun ne in za ka bayar da gonar ku ce a raba. Saboda me? Saboda jin tsoron kila tun da gonar ka sai ka ga wuri kaza da wuri kaza kuka ba da fitowa da ke wuri kaza suke fitowa, sai ka zaɓi wurin da suke mai kyau kusa ne abin da ya fito naka, sauran kuma wanda ya karɓa noma. Ka gane akwai nau'i na zalunci. To ta iya yiwuwa kuma a wannan shekarar inda ka zaɓa bai yi kyau ba kan kuma yi kyau, kaga an yi sai rigima ta faru. To don gudun wannan rigimar sai dai ka bayar da gonar a tabai suka ce abin da za a kuma ma kaza na kaza ba ruwan ka kuma kaza na wuri kaza, duk amfani za a yi wa za a yi lissafi sai a baka kashi kaza kuma ba su kaza. Ina da mun fahimta. وعن ابن عباس قال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعطى الذي حجمه أجره ولو كان حراما لم يؤته. رواه البخاري. وانا حديثي عن كثير عبد الله بن عباس يتي احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم يعني من الله يجي متى سهو وأعطى الذي حجمه أجره، ko bayan an kammala masa taho din ya bai wanda ya da ladan sa. Wannan ya nuna kenan za ka yi ɗaukar mutum ya masa aiki kai ne da biyar. Kuma ya nuna a ce ana iya yin sana'a da ƙaho, tun daga wani yawa annabi ƙaho, annabi ya ga shi kuɗin sa. Yace walau kana haraman, inda a ce kuɗin yin ƙaho haram ne, lam yu'tihi, to da annabi zai ba. An gane ku? Wa an ga wani rawan Bukhari wa an ibn Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kasbu al-hajjam khabith. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an kawo daga Rafi ibn Khadij ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasbul hajjami, ladan da ake baiwa mai tsaro idan yayi, khabith, wannan khabith ne, mummunan abu ne. Da wani ke nuna sai na kayan abinci sai ba ibn kai ne ce kuɗin da zaka ɗauka nan shi ne a ce dukkan wanda zai maka aikin likitanci za ka kira su ne kake yi mu, idan yayi sai ka kimanta abin da kai ko ba sai ka bashi. Na likitoci suke da masu zai kuma su da yawa, sai ka kimanta abin da ya dace a bai wa likita kwararre irin sa sai ka bashi. Ai ma yurdihi, ko kuma ka ba shi abin da kake jin ai kaza dai kila ba zai ci ba. Wa fihi jawazu takassub bil nizam, kuma cikin hadisin da Ibn Qayyim akwai halaccin a ce mutum ya iya neman kuɗi ta hanyar yi wa mutane ƙaho. To kaga tun da shi ƙaho wani ɓangare ne na likitanci, tun da ka fitar da mutum wani ranar jini ne wanda ba da amfani a jika zai iya haifar masa da cuta. Kuma da rashin hadisin annabi shi ƙaho yana da amfani. Har ka zuwa zuwa da asar na inda na kai kan wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yin ƙaho a ranar 17 ga wata da 19 ga wata da 21 ga wata dawa'un min kulli da, magani ne na kowace irin cuta. Yi wa mutum ƙaho ranar 17 ga wata da nawa? 19 ga wata da 21 ga wata dawa'un min kulli da. Wato ko a yi a ranar 19 ga wata ko ranar 19 ga wata ko ranar 21 ga wata. Dan ba zai iya an jira ba, a ba wai kowane wata ba, in dai za a yi din buƙata ta kama a yi, to a yi shi a wannan ranar.
Eh, amma kowane wata ake.
A cikin kowane wata, ba iya ce wata ba. A kowane wata za a yi shi da abin da ya yi 17 ko 19 ko 21 ga wata. Ya yi zaraba sai abin da abin ya faɗa ne za a zata da an jaraba. Eh? Yake sanya?
A yi kamar gani kuma kan da
Eh, to wannan ban taɓa ganin sa ba, ban sani ba ko ya inganta ko inganta, wallahi a'lam. Cewa annabi yayi kamar ranar Litinin ko ki kamar ranar Litinin. Amma wannan yana ba ka tabbaci yau da al'adar nan na karanta shi sahihi ne.
Salamu alaikum.
Na'am.
A yanzu akwai abubuwan da suka hana su kuma da
Shi ne ayo kana nufin su likitoci da ya wani aiki.
abubuwan su matan da
Akwai abubuwan da su maka aiki su ma ke nan. To ya za a ce ba za a yi lissafin kuɗin ba? Shi abin da su malamai suke ginawa a kai cewa aikin likitanci sana'a ce ta wani ɓangare, taimako ne ke nuna jin kai ga ɗan adam ta wani ɓangare. Yanzu misali, idan aka kawo mutum da ya ba ruwa da tare shi, Idan an bar su saboda yadda sun ga kare kila nan da lokaci kaza zai yi ga halin da nan ko ba da abin da yake zuwa ko shi da kana da shi ya zama wajibi ka ce jikin ko da wajibi ka to kun dan adam wajibi ne. In an mutum mutum da wani malamai ka ƙyale ya mutu a gaban ka sai ka zo biya. Daidai yake da kana zaune sai da kawo ya ko yana tafiya da rijiya ga mutu ya fada a maimakon ka ce malam makaho rijiya ga mutu sai kan gidu inda ka mugu ne ya rai fada sai ya mutu ko za ka biya jiya kenan. Don ceto dole ne. Ceto kaga ko ɓangare da na ceto a cikin likitanci akwai jin kai ga bil'adama, akwai kuma sana'a. To ya halatta a ba da kuɗin ka. To amma wannan kuɗin ka kuma sai ka musanta da yawa ka rinja da ɓangaren ceto sai ka samu lada mai tarin yawa irin ladan da wani mai likitan bai samu ba. Kaga a cikin komai muka sa cikin ka'idar mutunci za mu ji daɗin rayuwar. Me ke sa kake ganin sai ka ga cewa wai a ce turawa su ne kwalara za su faru a Afirka je su ɗauko kuɗi daga ƙasar su zo su kawo likitoci za su mutane aiki su tafi. Ni musulmi mu kasa yi. Don me? Lokacin da aka kwalara shekara ta wuce a jihar Kano da Jigawa da Kaduna da ina ne. Turawa ne daga Faransa suka kawo dala miliyan 2 suka ɗauko suka zo suka kashe ta a Kano suka tafi su. Wannan dala miliyan 2 sun karkar wani aka yi a Kano. Zakka ce, ma'ana kashi 1 cikin 40 na jihar na abin da yake hannun na kuɗi kenan. Amma ba zai iya bayar da rubu'in wannan ba. Kaga wato akwai abubuwa da dama da ya kamata mu sa cikin abin nan, kuma ko da likitocin da aka bai ko wannan shekarar da kuma ke nan da suka ake yi ne ya kamata su zama wa'azi. Ya kamata su zama wa'azi. Mutane suka zo suka ji su adadin mutane ba zuwa sun sake musu da wannan wani za ka ba magani, wani za ka ba gilasu, suka samu ido a kowane shekara 2 baya gani yawan buɗe zai da ya ci gaba da gani. To sai ka ji cewa ababen da za a kashe wajen wannan ayyukan nawa ne? Attajirin nawa muke da su a nan garin ko a wani gari daban daga cikin garuruwan da mutunci wanda za su yi wannan ba za su yi ba? Likitoci nawa muke da su wanda su ba su da zuciya za su yi wannan? Musulmai da kawai su musulunci da kansu su yi su zagaya Afirka duk shekara su halittu ƙasashe biyar shida bakwai su yi wa mutane wajen 10,000 15,000 wannan agaji su koma. Kaga har yau su ke su likitoci suna ba da kai suke kyauta ya ba da kansu zakka ne wakafin zakka ga musulunci duk aikin su da musulunci ne. Wani attajiri ke ne kuma kuɗin cikin ɗinka da abin da za ka ci a can gurin ko kuma kuɗin cikin ɗinka na zuwa da dawowa na da cikin da abin da za ka zuwa iyalin a gida. Shi ne wanda da gidan likita da wanda da gidan likita da shi ke nan guri idan an zo za a ba su masauki da kaza da kaza da kaza. Abin da za a fara galibi talaka mutum da suka wasu amfana da wannan maganin akwai wanda su kwana da ya ƙofar ko da musu da ya musu magani su ne za su ci wannan abin da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba zai zuwa mai kuɗin aikin su da sauransu. Wanda a nan gurin likitan ido ma muke da shi a Najeriya idan muna son ne. Muna da musulman ma masu likitoci da inda za su yi. Muna da sauran za su iya kashe kuɗin aiki. Wanda ba ta zo da gobe ba. Amma muna da ƙarancin fahimta ta fuskar yaya za mu fahimci addini. Ba na so kowane lokaci in zama mai bayar da laifi gaba ɗaya, amma kuma ya zama dole kowane lokaci ka faɗi abin da kake ganin kuskure na al'ummar ka. Na sani akwai wanda suna da zuciya in ba sun fahimta ta lafi amma ba fahimtar da su ba ne ba. Saboda galibi an samu mummunar karantarwa daga wajen da dama daga cikin malamai wanda idan ya zo wani na galibi ko wani jami'in gwamnati buƙatar kansu za su gabatar da buƙatar jama'a ba ko buƙatar musulunci ba. Buƙatar sun kawo musu su ya su gabatar. Idan an yi malami wani matakin buƙatar kansa ba da za a iya kawo masa wani tsari na aiki na musulunci ce da aiki kaza da aiki kaza da aiki kaza ya kamata aiki kaza ya kamata aiki kaza ya kamata aiki kaza. To dole sai mu yi ƙoƙarin wayar da kawunan junan mu ko mun samu nutsuwa tsakanin kawunan mu da malaman mu na addini da yan kasuwar mu da masu sana'a da kowa da kowa na tsoron al'umma ko ta musulunci wanda ta san me manufa a rayuwa. In ba haka muka ga rayuwa ba za ta yi daɗi da muke buƙata. Allah ya mutu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: قال الله عز وجل: ثلاثه انا خصمهم يوم القيامه. Tabbita. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce salasatu, mutum uku, ana khasmuhum yawm al-qiyama, ni ne abokin rigima su ranar tashin kiyama. Na farko rajulun u'ta bi thumma ghadara, Mutumin da aka ba shi wani abu dan yi sai kuma ya yaudara, ya zo mana da shi maka dan Allah, dan Allah ka bani kaza, ka bani yanzu kaza, ka bani kaza, zan gudanar da kaza, kun nuna maka kaza, in ba kaza, ka bani kaza. Ya zo ya sai ya haɗa ka da Allah, sai aka ba shi sun magana, sannan kuma sai ya yaudara. Wannan abokin rigimar Allah ne ran tashin kiyama. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana, da mutumin da ya kama ta ya sayar da shi ya ci kuɗinsa a matsayin cewa bawa ne shi. Wa rajulun ista'zara ajiran, da mutumin da ya ɗauki lebura ya zo ya masa aiki a gida, ya haƙa rijiya ko ya ya ce ta ko ya masa aiki a gona ko ya zama direban ka ko ya wanke wanke ko bai wa fulawa ruwa ko dukkan wani aiki daga cikin ayyuka ka sa mutum ya maka aiki bisa da cewa za ka bashi fastawfa minhu, shi wannan leburan ka karɓi haƙƙin ka wurin sa daidai aikin ka sa shi sai da ya gama, amma walan ya tsira a zaka sai ya hana shi ladan. Waɗannan mutane guda uku suna abokanai da rigimar Allah ranar tashin kiyama. Wannan tsakanin mutum da mutum ne, tsakanin gwamnati da mutum ne, tsakanin kamfani da mutum ne. Dukkan wani mutum da ya ɗauki ma'aikaci a gidansa ko ya yi wani aikin leburanci, zo ɗinka mun riga, zo ɗinka mun kaza, zo yi mun kaza, zo ka sayo mun kaza, zo ka gina mun kaza, magini ka ɗauka ko menene, ya yi maka aikin kayan kuɗinsa, wannan sakamakon ne. Dukkan wani kamfani da ya ɗauki leburori ko ma'aikata suka zo suka yi aiki kan sa duk wata ga sallar kansu da alamun su suke aka hana su, wanda ya hana su yi da za mu ya sa hannu a ba su ya hana, to shi ma wannan abokin rigimar Allah. Dukkan wani cibiya ta gwamnati da za mu ma'aikatan da albashin su bayan wata yayi, ana da kuɗin ko wani ya sace kuɗin ma'aikatar ko ya ɗauke kuɗin ma'aikatar ya je ya kai banki sai sati ɗaya ya sami interest. Ya yi wa ma'aikata ƙwallo, suna da ya'ya, suna da jikoki, suna da iyaye, suna da rijiyoyi a gani, aka hana su suna yi su kawai dan shi ya sami interest. Yadda waɗansu azzaliman suke yi, akwai cin rigimar Allah ya yi wani tafi kyawa Allah na nan da dukkan wani shugaba, dukkan wani kwamishina, dukkan wani darakta, dukkan wani manajin darakta, dukkan wani menene wanda yake da ikon baiwa wani haƙƙinsa bayan ya aiki yake sa hannu a baka haƙƙinsa ya mutane masa. Dukkan wani cibiya ta gwamnati da ta baiwa mutane dama su yi kwangila, suka yi kwangila, suka zuba kuɗin su jarin su, kuma suka gama aikin, kuma aka duba yayi, kuma aka hana su kuɗin su, har kai wa ɗan azzalunci da zabbiyaranci. Dukkan waɗansu na ƙarƙashin wannan hadisin abokanai da gidan Allah ne su ranar tashin kiyama. Ba wani ba ƙarami, ba wani babban da Allah zai wa Allah kwarjini, ba ƙaramin da Allah zai manta da shi dangane da girman sa. Ba abin da ke wa Allah kwarjini. Wa alaikum salam.
Kada to ina da mutum aikin da yaran
Hmm.
sai wata ya cika amma ba shi ne ya kara wani kwana biyar ko kwana biyar shi ma zai shiga cikin wani abu.
Zai shiga mana ba ka ji wanda za ka ba shi kuma wata ya ta hana shi alhalin kana da haƙƙi. Kai ne ka ɗauki wani mutum ya zai karantar da yayan, ko zai karantar da su Qur'ani, ko zai karantar da su hadisi, ko zai karantar da su boko, duk abin da ka ɗauko shi zai karantar da yayan ka, in kuka yi wata cewa za ka ba shi kaza, to in mutum ya lallai ka bari. In ka kara kwana 5 a kan wannan gwargwadon tsawon wanda ke da jinkirin da ka samu ba ka biya shi ba kana cikin fushin Allah. Ko ka kuma mutuwar ta kama kuɗi bai sa shi ko bai faɗa maka ba. Amma kana shi ne ka hana shi saboda wani dalili. Kawai saboda shi kana son sa da ga kai. Mutum ba shi kawai zuwa lokacin da zai sannan ya fita daga cikin Allah. To haka ne cikin wannan kwana da idan mutum ya mutu a cikin wannan halin ya Allah ya yi. Wannan hadisi da wahu Muslim, Muslim ya rawaito da kace sakaci da me? Ko ma menene, ko ma menene, mun buɗe mun samu misalin ƙarin ruwa sai da muka misali. Ai ta ba ta kai da ruwa ba. Sai dai mu zo jiya, amma maganar cewa an ta yi shi ma za ka yi rayuwarka. Sai da mutum su zama kan rayuwarka su yi kuma zama amana. Idan ana cikin yaƙi da har na wannan wani abu ne daban, ba maganar kare rayuwa da. Sai kuma kai tambaya ka ce har ya gaji ni kuma ba ka amsa amma ko a Najeriya ko a Saudiya ko a Kuwait, duk inda kake ina ba ka amsa da wai kawai na kalle ka ne kana gosu ba. Har ya ko wanda ke masu muddami ya ko wanda ke gairu masu muddami. Duk wanda yake karar mai kararren jini shi ma za ka zama musulmi ne da ya zama jinin musulmi.
An ganta ku? Na.
A kamar mutum ne kuma yi a wannan misalin, wato ka ba shi aiki sai ka yi cewa bayan kuma ko bayan ka fara aikin sai ka zo ka biya shi, ka zo wajen biya sai ko sun zama na ka ba shi shi kuma shi aiki da fara misali.
Dama tun farko idan za ka ɗauki mutum aiki, ka'idar za su na wajen baka kaza da ta a kaza ne har ya yi abin da ya ba. Amma idan ya gudana a cikin al'adar gari, aikin da zai baka sannan ne shi ne kaza, kuma an saba kowane lokaci ya ba ta kaza kaza ne ake ba. Misali, yanzu a ɗakin gidi za a ga a wasu lokuta an saba lokacin nan ɗauki da zai da mun zafi yawa ko da nan ba ko da zai ba kuɗin da kaza ne, kaza an saba. Wani ko da yake zo kai aiki da saboda kullum da an saba da ake masa ba ku ta ko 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 ke ne. Idan yin yake da wannan abin da aka saba ana bayarwa ba kai ne ka haka shi ne da zalunci tunda ba za ka saba ba. Amma in aiki ne wanda yake baya da farashi tsaye, aka iya samun canji daga wani zuwa wani, daga wani zuwa wani, wani in an bar kaza da kaza kaza da kaza wani ba zai karɓa ba. To shi ka'idarsa lalle da ku yi yarjejeniya da shi kan mai da kaza kafin ya fara. Idan aka yi rubuta abu ku yi yarjejeniya da shi ba, to idan aka gama kuka yi saɓani ko ka so da wasu ya ce kaza, to sai ka duba wa ya taɓa a kwana kwanan nan wa aka wa aiki iri kaza, kuma leburan da ya maka daidai yake da wannan ta fuskar tsarin jiki da kuzari da sauran su, nawa aka ba, sai ka ba su wannan lada na mutum a zan da muke ke. Idan duk wannan ba zai yi ba tsakanin kai ku je ku je ga alƙali ya yi kaza ya ba shi ke da wannan da. وعن ابن عمر رضي الله عنهما وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah. Inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran, yake sani dai mafi girman abin da za ku, mafi cancantar abin da za ku karɓi lada a kansa, kitabullah, shi ne littafin Allah ta'ala. Ma'ana kenan abin da yake nufi da wannan hadisi, ya halatta in karantar da kai karatun Qur'ani ka biya ni, ko ka zo ka karantar da ɗana karatun Qur'ani in biya ka. Don ya ce inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah, mafi cancantar abin da za ku karɓi lada a kansa shi ne littafin Allah. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, ya yi lamba daga kafa ko. Wa rawa al-Imam Ahmad wa Abd al-Rahman ibn Ibn bi sanad rijaluhu thiqat. Haka Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abd al-Rahman ibn Ibn da sanadin da marwayansa amintattu ne, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce: iqra'ul qur'ana, ku rinka karanta alqur'ani, wa la taghlu fihi, kar ku rinka wuce gona da iri cikin lamarin qur'ani, wato ku rinka yin abin da bai sa ku ba, wa la tajfu anhu, kar ku yi wa alqur'ani jafa'i, wato abin da yake ku yi ku kasa yi, kar ku yi haka. Wala ta'kulu bihi, kar ku ci za ku rinka kacin abinci da alqur'ani, ku karanta za a biya ku. Wala tastakbiru, kar ku rinka yawaita arziki da alqur'ani a kusan ku karanta ku za a biya ku. Sai ce wa fil babi ahadithu kathira, a cikin wannan babi na karatun alqur'ani ko karatun da sai a ba mutum kuɗi akwai hadisai da dama. قال الشوكاني، محمد بن علي الشوكاني يا بقى ya ce mulahazatu majmu'iha yufidu dhanna adam jawaz akhdh al-ujra 'ala al-qira'a. Yace idan muka hayaro dukkanin hadisan da suka zo wajen karanta alqur'ani ko karantar da shi a babu sai lada, yufidu dhanna adam jawaz akhdh al-ajr 'ala al-qira'a, zai fa'idantar da kyakkyawan zaton cewa bai halatta ba karɓar lada mutum idan ya karanta alqur'ani. Wa yu'ayyidu zalika, ya ce abin da zai kare ƙarfafa haka, anna alwajibati tuf'al li wujubiha, shi abu na wajibi ana aikata shi ne dan sunan sa wajibi, ba dan ladan da wani zai ba. Faman akaza ala zalika ajran, dukkan wanda ya aikata ya karɓi lada akan haka, fa huwa min al-akilina li amwalin nas bil batil, yana cikin waɗanda suka ci dukiyar mutane ta hanyar barna. Wato idan mutum ya karanta da Qur'ani ko yanki shi to kani da ganin akan amwalin nas bil batil, in ya karanta da kai hadisi haka, in ka karanta da Qur'ani kana cikin allazina ya'kuluna amwalan nas bil batil. Wa hadith ibn Abbas, to sai dai hadisin Abdullah ibn Abbas hada Wannan da yake gaban mu innama huwa fi qissati qira'ati Abi Sa'id al-Khudri ala al-ladhi alladhi aba huwa wa qawmuhu an yu'tu Aba Sa'id wa ikhwanahu haqqahum fi dhiyafa. Wannan hadisi aka ce to dan kun ce haka da zan ga ce inna haqqa ma atakum alayhi ajran kitabullah. Mafi cancantar abin da za ka kula da kuma littafin Allah kada wata ce mutum ya ɗauka da Qur'ani an dawo da a kan amwalan da ke za su dami sai ce shi wannan hadisi na Abdullah da Abbas yana da kissa ya zo da cikin kissar karatun da Abu Sa'id al-Khudri yayi ala alladhi bisa ga wani ladhi wato wanda maciji ya cije shi الذي أبى هو قوله أن يؤتوا أبا سعيد وإخوانه حقهم في الضيافة. Abu Sa'id al-Khudri da shi da abokanansa sun wuce ta wani ƙauye suka yi mutanen ƙauyen su za su masauki suka hana su. Shi ko da ka'ida manzon Allah yake shi ba ko idan ya zo yana da haƙƙin da ya samu kwana uku. Ko ba ko idan ya zo gari yana da haƙƙi a kan mutanen gari a sauke shi har kwana nawa? Kwana uku. Wurin da zai kwana ya fake da ruwan sama ko sanyi da abincin da zai tsawon kwana uku. In kwana uku sun uku da wanka da wuta kwanci da abin da aka kuma ganin dama ake. An yi ƙyale su ne kama hotel. An gani. Sai dai sun zo garin sai suka a ba su masauki sai aka hana su. Sai suka kuma bayan gari suka sauka inda ba nesa da gari ba. Dan kasa shiga daji su samu kansu cikin matsala. Suna nan inda suke sai kunama ko maciji ya harbi mutane ɗaya da cikin shugabanni ne. Aka yi ta neman magani a kansa. Za ka ce mu zo zama mutum da kin nan da mutane da wajen gina cikin akwai magani. Da aka zo wajen su ne ya faru ba a yi shi ne ma da yake cewa wannan hadisi ya shafi kisan Abu Sa'id al-Khudri an al-Ladigi dangane da mutumin nan da maciji ya harba. Al-Ladigi mutumin da ladagahu qurban ko kuma ladagahu al-aqrab wanda kunama ta harba ana ce masa ladigi. Alladhi aba huwa qawmuhu wanda shi da mutanen su suka ki an yi udu Aba Sa'id wa ikhwanuhu haqqan fi dhiyafa suka ki wa Abu Sa'id da mutanen sa haƙƙin su da suke da shi na karɓan bakunci. Fa arsala Allahu alaihi hayyatan malakat sai Allah ya kuma masa da wata macijiya ta cije shi. An yi ko? To da take yin sa ka ta yau kuma da kuma da magani tunda wani ta magani. Da aka zo aka ce har yau kun da rakin da shi ba ko da yake tofi da duk wani masa addu'a ya rasa. Abu da ke ce na iya amma ba za mu yi kyauta ba sai an biya mu. Fa za a zo da hun kafiya min al-ghanam sai suka ce za su ba su wani yanki na dabbobi kuma ki ko aure. Sai aka yi ga sai kuma Allah ya karanta suratul Fatiha ya tofa masa sai shi ko Allah ya warke da wannan dai. Aka ba su wannan kuma sai suka zo suke to da ya kuma ko mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da muka kuma da abin da kai manzon Allah ce ma adraka annaha ruqya wa sai da ta ko ana tofi da ita. Yace ku zo ku yanka dabbobi ku yanka nawa samun ciwo da ba. Annabi ya tabbatar da shi kenan ko bayan yayi wannan sai kuma a wani wurin yake da shi inna haqqa ma aqaltum alayhi ajalan kitabu mafi cancantar abin da ya tabbata da kai littafin Allah. To kaga waɗanda suke da ya an da Qur'ani za a iya karɓar lada a kai me ne hujjar su wannan hadisi ga za ku yi kullu ya karanta ne suratul Fatiha kuma an biya shi. Sannan annabi ya ce ku idan kun yanka ku kawo mun tabbatar wa ke. Sannan kuma ya ce illa haqqa ma aqaltum alayhi ajran kitabullah. To su waɗanda suka ce bai halatta ne hujjar su. Hujjar su sai suka ce ai wannan abin da aka bai a gurin irin mutum da mutanen sa haƙƙin su ne na bakunci da suke da shi ba a ba su ba shi ne suka karɓa yanzu. Kaga ba ta yi shi ne ce ba huwa haqqun bil diyaba wai wannan haƙƙin su ne na bakunci aw min babu kulli ko kuma a likitanci ne suka yi ba karatun Qur'ani ba ne likitanci ne ba ba ga a wani ruwan karanta a Ibn Qayyim ne littafi guda akan wannan a littafin sa al-jawab al-kafi liman sa'ala an al shafi akan wannan matsalar. Ai ba zai yi ba ce wai abin nan. Aw anna al-ajra huna huwa thawab min indillah ko kuma abin da yake nufi da lada a wurin la al-ajru an wurin shi thawab min indillah la ilaha illa Allah wa la ilaha illa huwa. Inna aqama inna haqqa ma aqama ala hadhihi kitabullah. ولهذا قال الزهري يجي هذا الزهري فلا وابو حنيفه ده ابو حنيفه واسحاق إسحاق بن راهويه ان ذلك في الرقية فقط. ولو في يا هلكا in ka karanta Alqur'ani a baka lada to amma ko sai rukuya kawai ke da shi da rukuya ke da shi ya da lada ba kuma na rukuya kawai ke Amma in karantarwa ne ba za a karɓa ba. Gaskiyar al'amari ita wannan matsala ita cewa shin mutumin da ya karanta da alqur'ani ko hadisi ko ilimin fiqh ko wani ilimi na addini ya halatta ya karɓi lada ko bai halatta ya karɓa ba? Ko ne guda biyu. Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i suna nan akan buƙatar cewa ya halatta ya karɓa. Babbar hujjar su wannan hadisi. Hujjar su ta biyu kuma suka ce hadisin mutumin da yake yana son aure ga masu da sun zama da Allah ta ba da kanta manzo Allah bai karɓa ba, wani yake yana so an kuka kawo kaza ba ke kaza, kawo kaza ba ke kaza. Sai manzo Allah ya tambaye shi kana da wani abu na alqur'ani da yake yi? Manzo Allah ya tambaye shi ka hadi wani haka min alqur'ani aka yi sadaki da ni alqur'ani, ma'ana zai karantar da ita daidai wannan waɗansu surori kan wannan karantarwa ta zama mai sadakin ta. Sadaki kuma ana yi ne da ne da kuɗi, ana yi da dukiya. To saboda haka kenan wato suka ce wannan ita ce wajen hujjar su. Waɗansu kuma suka ware suka ce idan a gari ba wani malami sai kai da zai karantar da alƙur'ani, kuma karantar wannan ba ta hana ka zuwa kasuwa ko sana'ar ka je ka nemi abin da za ka ci ba, to haramun ne ka karɓi kuɗi wajen karantarwar. Dan a lokacin in ka ki karantarwa ka ce sai da kuɗi, mutane suka ji ba ka za a rasa addini gaba ɗaya, tunda sai da Qur'ani za a yi addini. Amma idan a gari ban da kai akwai wanda zai karantar, akwai wasu, kana da dama ka ce kai karantarwar ka sai an biya ka. Idan su kuma za su iya zuwa su je su nemi su, wannan ba ta da laifi, su je su nemi ne. Waɗansu kuma suka ce da ba abin da za a kalla shi ne lokacin da za a duba. Matuƙar lokacin karantarwa ne zai ɗauki lokacin sana'a a ɗori awa 2, a ɗori awa 3 ko sama da haka, to lallai ne a sa maka lada da za a baka, wannan babu laifi, da saboda da shi ne cewa za ka samu hanyar rayuwarka. In babu wannan kuma ya za a yi karatun kyau. Da haka ne zance mafi inganci ya halatta karɓar lada ga wanda zai karanta da alƙur'ani ko hadisi ko fiqh ko dukkan wani ilimi na addini, ya halatta saboda wadannan dalilai. Kuma duk wannan ƙarin bayani ya zo daga tafsirin Ibn Kathir wajen suratul Baqara da yake daga farko farko wajen menene wa aminu ma anzaltu musaddiqan lima ma'akum la takunu wa anna ya bani Isra'ila qulu alladhi an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum wa ya haka ne. ولهم لا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Wannan la tashtaru bi ayati ƙarƙashin nan gurin Ibn Kathir ya bayani da kyau ƙarƙashin fassarar wannan gaba cikin wannan aya, ya bayani mai kyau kan asabul qudra ala qira'atil Qur'an. Haka ina jin cikin tafsirin Qurtubi wanda mun ba shi ma ya bayani. Zance da yake inganci ya halatta, shi ne fadar Imam Malik, shi ne fadar Imam Shafi'i. Imam Ahmad an samu maganganu guda biyu, a wani wurin ya ce ya halatta, ne ya ce bai halatta ba. Galibin mazhabinsa sun ɗauki magana da suke cewa ya halatta. Ina da ta fahimta. Ibn Taymiyyah ya zo ce ya halatta, babu wata magana, yake domin shugabanni da aka yi halifofi sun rinka biyan malamai da limamai, kai hatta masu kiran sallah yake a rinka ba su sallah. Yace sai dai ba za mu ce da su ladan kiran sallar ku ba irin yadda za mu ce wa lebura ladan leburancin da kai mana. Yace idan muka haka, in har su suka haka da wannan matsayin ladan leburanci ne, to ba su da lada, kuma nan wani abin da aka bayar daidai ba. Yace ana sa musu ne a rizku, sunan ka a rizku, sunan da aka ba ka kuriyance lokacin halifofin annabi kenan. A ce in ka lura ko rizka ku sanya masa wani arziki wanda zai rayu da shi don ya bayar da ilimin sa, don ya daɗin bayar da ilimi. A da sai ya yi an gane ko? Ku ga ya ku ga inda za ta kina. Wa ali Ibn Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a'tu al-ajira haqqahu qabla an yajiffa araqu. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullah dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tul ajira haqqahu, ku bai wa lebura, a'tul ajira ajrahu, ku bai wa lebura ladansa na leburanci da yayi, ko mai aiki ladansa na aikin da yayi, qabla an yajiffa araquhu, tun kafin gumin sai bushe. Kaga manzon Allah na nuna kula da aikin dan adam ke haƙƙin masu rauni, haƙƙin talakawa. Wannan hadisi rawahu Ibn Majah, Ibn Majah rawaito, Albani ta hadisi ne haka. وفي الباب عن ابي هريره رضي الله عنه عند ابي يعلى والبيهقي وجابر عند الطبراني وكلها بياض. A cikin nan dai cewa a baiwa lebura ko ma'aikaci sakamakon aikin da ya yi tun kafin gwamnati ya huce, akwai hadisai a ciki wanda suka zo daga wani da wani da wani, amma galibin su suka iko ne, amma wanda ya wuce ya wadatar. Wani Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta gare shi, annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, man Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce Man ista'jara ajiran falyusammi lahu ujratahu. Dukkan wanda ya ɗauki lebura to ya ambata masa ladan sa tun kafin a fara aiki. Falyusammi lahu ujratahu, ya ambata masa kuɗin sa da zai ba shi cewa akan kaza za ka yi aiki. Wannan hadisi rawahu Abdurrazzaq As-San'ani rawaito wa fihi inqita' sai shi kuma hadisi akwai inqita'i wa wasala al-Bayhaqi min tariqi Abi Hanifa. Bayhaqi ya rawaito shi mawsul ta hanyar Imam Abu Hanifa. To sai mu dakata nan da yau da dai Allah ya ba mu lada wannan kai kuskure kuma Allah ya yarda. Wannan tambayoyi.
Alƙawarin jiya.
To na ina ne
Misali da wasu tambaya.
Wakil.
Wanda mutum ya ɗauki ma'aikacin
Eh.
Kuma ma'aikacin gwamnati ne. Kan cewa sai gwamnati ta kai ta zama kan ma'aikacin sai biya wa gwamnati. Za ka samu jirgin wajen biyan gwamnati.
A nan ba da laifi idan ka ɗauki mutum ya karanta da yaron karatu, kai ma kuma albashi yake baka, wata yayi aka samu mutum yanzu ka sakamakon haka kai wajen mutum yanzu ba ka da laifi, ba ka da laifi. Don yana kallon ma guda wani ya cikin zan zuwa nan wani. Alaikum.
Ya yi da kan cewa wani yana malami a ranar sa lokaci da in an haɗa ranakun yin ko kuma kowane.
Duk wanda ta zaɓa kai ta yi ba sai ka haɗa su duka ba. Dan zai yi wa a yau da gobe gobe a sake yi ba a sake. Na. Ta. Na. Wa alaikum salam.
Ya yi magana da wannan na biyu malami yana cewa wani lokacin da aka yi corona nuna wasu zare wani sai da wani ya yi shi ne
A'a. A annabi da kansa ya haramta jini, sai ya zai kai da wani da jinin sa. Na'am. Wa alaikum salam. Ya ji shi da cikin wannan. Malamai waɗanda suke za a ce a sauke ya kan alƙur'ani ya kawo lada da ya kaza ya kaza ba zai cikin wannan ba. Ana maganar karanta mutum Qur'ani ya iya. Duk inda malamai suke magana biyan lada idan an karanta alƙur'ani, suna magana ne ga wanda za a karantar da shi ya iya karatun alƙur'ani, shi zai biya kuɗin mai karantar da shi, shi ake magana. Amma su ga wani ya ba da kuɗi a karanta masa ya dawo ga ko sun turka bi ko a kusa alƙur'ani a biya, wannan bai shi cikin addini gaba ɗaya. Babu. Na alaikum salam.
To idan kamar ma'aikacin gwamnati misali ko kuma ya kasuwa suna buƙata irin kamar malami ya haka ne sun zuwa masa kasuwa ga wani irin buƙata haka nan ka gaba da suna suka yi ya bayar da za ku rabu sai ya ce ga ɗan sadaka sai ya kusa sai ya karɓi kuɗin da wani suna sadaka.
Shi ne wannan kuɗi da ake zuwa malamai da sunan sadaka kan su yi wa mutum addu'a dangane da bukatunsa baya cikin aikin annabi ko cikin aikin sahabbai ko da ko da tabi'ina. Irin wannan kuɗi ne ke buɗe ƙofofi na bokanci da sauran tsubbo da zago da rufa da sauran al'amura wanda aka mata musulmi ne sance shi. Duk malaman mutum da kai da na Abubakar ba ko Umar ko Usman ko Ali, duka ne yan kasuwa. Wani ya yi izani, ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam, sai ce yi shigo, yi shigo, sun da ce ne da kan ce wani shigo ne wani zaka shigo, ce a'a akwai hadisi ya nuna ce dan ka sallama kuma sai ka nemi ne ya ce kaza ban yadda ba ka bi waye ya kuma na hadisin ban da kai. Haka za ka samu da lafiya akwai duk da sun sani kuma dan ka dan ku so kila yana kasuwa haka da shi yayin suna ne kenan kaga suna noma suna kasuwanci. To amma mun ga aka faɗa ma akwai cin karo tsakanin malanta da kasuwanci ko akwai cin karo tsakanin malanta da kuɗi. Kamar kowa ya halatta yi kuɗi a garin malam. Kowa ya halatta yi gida ko ya shiga mota ko ya da abin da zai, amma wanda malami. Ya za a yi malami da mota, ya za a yi malami da kaza. Abdurrahman dan Auf ya zo da zai da kuma masauki ma ya ƙarfi. Amma da su ne shiga harkar kasuwanci lokacin da ya rasu da aka zo ana raba gadonsa, matan da kowace ta sami kusan dinari 40,000. Dinari ta yi dinari 20 da kawai ke yi ne zakka, to 40,000, 20 cikin 40,000 ta shiga goma. A lokacin suna da yawa. Kaga wasu kuɗin ana da sanar da wasu miliyoyi ne haka abin da ya bari.
Rabon matan da kenan, wanda mata yan haka suka zaɓi su ne a ba su ɗaya bisa takwas idan yana da yaya. To mata sun samu haka yaya ne za su samu. To zuwa kishi imani a cikin mu ne yana cikin mutum ne da kuma da rubuta aljanna, kuma ga wannan kuɗin yana da shi. Wato su malamai da suka ɗauka ba malanta, ba malanta ba a haɗa da kasuwanci, ko malanta ba a ɗauka da aikin yi. Sun suka zuwa mutane wannan fahimtar, ko mutane ma suka ɗauka haka, shi ma da zai iya zauna shi ne kullum sai dai Allah ya ba ku mu samu, ma'ana shi Allah ba zai ba ku. Kaga wannan mun ne ga Allah da ne shi Allah ba zai ba ku, wai Allah ya ba ku ku ne ko ku samu. To shi ba ku mutum su samu ko zai ne wannan gaskiya ba ka da ya Allah ya mana yi kasuwanci, amma mutum ya tsaya sai ya mutane addu'a ba gaskiya ne ba. Ko alama wannan ba su yi gaskiya ba, ta haifar mana da kaza mu tsari yawa a nan ƙasar, kuma tana ci gaba da haifarwa irin wannan malantar da take zaune ba da gindinta ba. Dan duk malantar da ba za ta dogara da aikin yi ba da sana'a ko mun kanta ta, to malantar su da take zaune ba da gindinta ba. Dan za a iya sarrafa wannan malamin da kowane ɗan masabbai da aka zo aka nuna masa. In dai ba ka da abin da za ka riƙe kanka, ba ka da wani da ka da wani aiki, dole ma ni ne zai ka ɗauke su. An yi da cikin malaman salaf su ya yi ko wani ne ya yi da ya yi da yan masabbai a hannun ka ta kuma Allah ba a kasuwa haka su ga zuciyawa. Yace laula hadhihi ad-dananir latamandala bina haula'i al-muluk. Yace ba dan wannan yan masabban ba da muke riƙe kanmu da su, yake da ba kuma nan kun mai da mu hanci da ya rinka kai da ne. Yace amma muna da yanci na ci da sha, da haka kuma faɗa abin da muke so a lokacin da muke so. In ba haka ba mutum zai idan karɓa ba dole ya kunya ba.
Dangane da wannan tambaya, malam, ya wurin da an musu bayani cewa malami ya yi addu'a, musamman ana jin shi akan addu'a ba daidai ba a shari'a. Sai su ɗauko wancan hadisi na su magana ne kuma a ɗin sai su zuba duka akan wannan na mutum da za a ba shi aikin.
Ai bai kamata ka sake tambaya ta game da wannan bayan tun da ka ji maganar malamai a kai wannan babu ne ne rukuya su rukuya suke. To sabai duk da su yi za su je wurin mutum su ce musu addu'a ba suna so, amma ya taɓa zuwa wurin wani ce ka roƙa mu Allah ka nuna addu'a zan ba ka kuɗi. Ba wani mutum ba cikin ayyukan sabai inda alkhairi ne a kan za mu shi na abin da za mu ɗauka wurin za mu ɗauki samfurin addini, amma mu kawo ta hanya yanzu abin nan wannan dai zai buɗe kofofin gudu masu yawa, shi sa a rufin shi ne mafi alkhairi. Allah ya tsare. Alƙawarin jiya da nauyi ƙwarai da gaske mutum ne magana a kan kansa, da a ce wani ya san ka sosai sai magana a kan ya zai wuce ka. A tarihance garin haihuwa ta shi ne cikin garin Daura, tsohuwar jihar Kaduna, kada jihar Kaduna kuma a yanzu. Da mahaifana da kakanni na, ban san iyakacin kakanni na waɗanda suke yan asalin wannan garin ba ne. To daga nan wurin kuma da ya tashi an sa ni makaranta ta boko, daga baya kuma aka cire ni. Bayan lokacin nan iyayen mu suna gudun boko ƙwarai da gaske, ba ta baya yan su boko. Da an rubuta sunayen mu da yara da dama, amma kuma ba ta da dama haka ba. Aka samu karatun Alƙur'ani. Na zauna a gari daban daban, na zauna a Kazaure saboda akwai dangin mahaifiyata a garin masu yawa a dangin mahaifi. Ka zo da cikin jihar Kano, garin Jigawa a yanzu. Kuma na zauna a Kano, wanda galibin zama na a Kano ya fi yawa. Ina da kuma da mutum ta miji ne Kano har zuwa yau. Na haddace Alƙur'ani a cikin shekarar 1978, na kammala hadda Alƙur'ani ne. Bayan na kammala hadda Alƙur'ani kuma sai zo da makaranta da kaina. Bayan na kammala matakin karatu na farko cikin shekaru da yake na biyu, na kuma shiga makarantar koyon harshen Larabci, na fara koyon Larabci cikin shekara ɗaya a Bishiyar Sarki Kanta a nan Kano. Daga nan gurin kuma sai na shiga makarantar Gamman Arabic Teachers College a Gwale. A nan na kammala karatu na mataki na biyu kenan sakandare, duk ina da haddace Alƙur'ani. Daga baya kuma na samu karatu zuwa jami'ar Madina. Daga baya kuma na dawo kuma na cigaba daga na ci gaba da karatu a yanzu a jami'ar Bayero. Har yanzu ina na rabi da rabi, ina da rabi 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 da karatu a jami'ar Bayero. To.
Wannan ne shi ne. Ina zaune a Kano, waɗansu lokutan kuma ina zuwa Bauchi. Ina da iyali a Kano, ina da iyali a Bauchi. Wato gida biyu kenan maganin gida biyu. Ina kyautata zato da tsohon rinjaye Allah zai mu cikin shekarar 1951. Mun shekaru nawa kenan? 39 kenan? To wannan shi ne shekaru. Shi kenan, ai wannan ya kare na kenan. Sana'a ta biyu shine ina wa'azi kuma ina kan taɓa kasuwanci. Shi ne sana'a ta. Duk da cewa kasuwanci irin babin da na karanta yau muke yi. Kun gane babin ne ko? Babin farko ne na karanta yau. To, wannan shi ne saboda dole in baka da abin da zaka dogara rayuwar ka, karantarwa ba za ta yi tasiri sosai ba. Amma idan kana da wani abin da zaka dogara a rayuwar ka ko yana yake, sai ka faɗi abin da kake so a lokacin da kake so.